Allah yana iya mai da kai irin shi, ya mai da kai mara zuciya, amma sai ya yi ka mai zuciya. To akan haka sai ka gode wa Allah a jikin shi ta hanyar in ya roƙe ka inda hali ka bashi. A bayarwan ma tana da ƙa'ida, ba abu ne wanda yake buɗaɗɗe kawai duk wanda ya roƙe ka ɗauki ka bashi ba. A'a, tana da ƙa'ida. Ƙa'ida ta farko ita ce ibda biman ta'ulu, ka fara daga wanda kake ɗaukan ɗawainiyansa na dole. A cikin waɗanda ya zama dole ka ɗau ɗawainiyarsu ta dukiya, to su ma akwai hierarchy, akwai preference, akwai wanda yake na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Na farko a shari'ance shine kanka. Ina fata ana fahimta. Na farko kenan. Sannan sai 'ya'yanka, sai matarka, iyayenka in suna da buƙata. Akwai wanda iyayen shi ba su buƙata, ha? Suna da ƙarfinsu, suna da dukiya. To ko suna da dukiya, in suka ce ba ni, sai ka ba su. An fahimta? To sannan kuma sai wanda yake kusa da kai, wanda yake kusa da kai. To nan an ce ku ciyar daga cikin abin da aka azurta ku da shi.
من قبل أن يأتي أحدكم الموت.
Tun kafin ranar da mutuwa za ta zo wa ɗayanku. Mutuwa gaskiya ce, kowa zai mutu. Amma ɗan adam saboda ya ji sauƙin rayuwa, saboda ya iya rayuwa, sai Allah ya sa wa mutuwa wani abu da zai rage mata kaifi a zuciyar ɗan adam, shine mantuwa. Ka fahimta? Idan ka sa tsoron mutuwa a zuciyarka, ba ka iya rayuwa. Wani mutumi ne yana da ƙiba, ya nemi maganin ƙiba aka rasa. To shine sai wani mai hikima sai ya ji labari. To kuma shi sarki ne, don haka mutane suka dinga zuwa suna yaudaransa. Wannan ya zo ya kawo magani, a bashi kuɗi, a bashi dabbobi, a bashi dawaki, ya tafi. To har sarki dai ya ga abun ana cutan shi, sai ya ce to yanzu zai sa doka, duk mai magani ya kawo masa magani, amma idan bai magani bai yi ba, za a kashe shi. Sai masu magani suka daina zuwa. To ranar nan wani mai hikima sai ya ji, sai ya zo, sai ce na zo in baka maganin mutuwa ne, maganin rama ne wanda zai sa ka rame. Ce ka san ka'ida? Ya ce na sani, in magani na bai yi ba za a kashe ni. Sai ya ce haka ne, amma ka yadda za ka yi? Ya ce a na fasa, ba zan baka ba. Ce ka ji tsoron mutuwa kenan? Sai ya ce a'a, abin da ya sa ba zan baka ba saboda ba amfani in baka maganin. Ya ba amfani? Ce saboda ka kusan mutuwa, saura sati 2 ka mutu. Ce kai kana hauka ne, sati 2 zan mutu? Ya ce ƙwarai da gaske. Kuma ka dage kake daɗa faɗa? Ya ce sosai, saura sati 2 ka mutu. Sai ya ce to idan aka yi sati 2 ban mutu ba, to kai kwa za ka mutu. Ku je ku kulle shi. Aka kulle shi, sarki sai ya kasa cin abinci, ya kasa bacci. Da ya kwanta bacci, in ya tuna saura sati 2, sai ya tashi ta lissafi, yanzu saura sati 2 in mutu. Da ya sa abinci a gaban shi sai ya kasa ci, saura sati 2. Tun ana sati 2 aka zo sati aka zo. To mutumin da ya yi sati 2 ba abinci ba bacci, me zai faru da shi? Zai rame. Kaga sai ya rame.
Shikenan sati 2 na cika sai ce ina makaryacin nan, ku kawo shi. Kawo shi. Yanzu kai ka zo ka min ƙarya ka ce zan mutu sati 2. Sai ce ranka dai ka ce in baka maganin ƙiba, yanzu baka rame ba. To kaga ashe tuna mutuwa ko da yaushe zai hana mutum rayuwa. Da haka sai Allah ya wa ɗan adam mantuwa saboda ya iya rayuwa. To amma sai kuma Allah ya sa wa ɗan adam in yana so ya rayu rayuwa mai kyau nan da can, to ya dinga tuna mutuwar. Ta yaya za ka dinga tuna mutuwa? Shine duk lokacin da wani ya mutu, to ka tuna saura kai. In baka samu wani ya mutu kusa da kai ba, to ka dinga zuwa ziyarar kabari. Shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi ala fazuruha fa innaha turiqqul qalba wa tudhakkiru al-mauta. Na'am.
رب لولا أن أخرتني إلى أجل قريب.
Wato min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, ko kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, nan muka tsaya.
فيقول رب لولا أخرتني إلى
Faya ƙula, sai ya ɗora cewa, sai ya dinga cewa rabbi laula akhartani, ya Ubangiji dama ka jinkirta mun mana. Zai yi wuya a samu mutumin da zai mutu bai yi fatan dama an ƙara masa lokaci ba, sai wanda ya kasance ya yi abin da ya dace. Idan aka nuna masa dab da zai mutu gafa makomar ka can, to sai ka ga bai damu ba, sai ga yana son ya mutu. Shi yasa ka ga waliyan Allah, makusantan Allah, ba sa damuwa akan mutuwa. Bal idan ka zama makusancin Allah ma, in ka zama na gab da Allah, ka zama mawaliyin Allah, to Allah ba zai ɗauran ka ba sai kana so. Ka fahimta? Allah ba zai ɗauran ka ba sai ka amince kana so ka mutu. To shi yasa waliyan Allah lokacin da suka kwanansu ya ƙare, lokacinsu ya ƙare, to sai ka ga su da kansu suna sha'awan mutuwa. Ta yaya za su yi sha'awan mutuwa? Sai su dinga sha'awan saduwa da abin da suke ƙauna, domin su suna ƙaunan Allah. Na'am, sai ya ce rabbi
لولا
laula akhartani, ya Ubangiji da ka jinkirta mun. Ha? Ka jinkirta mun. Wato idan kana neman jinkiri, wato ka ɓata lokaci ne. Ha? Lokacin da aka baka ba ka yi aikin da ya kamata ka yi da shi ba. Shi yasa malamai suka ce babban abin da zai kai ɗan adam wuta shine rashin amfani da lokaci. Na'am.
إلى أجل قريب.
Ila ajalin qaribin, da ka jinkirta mun zuwa ga lokaci wanda yake na kusa, ba ma mai yawa ba, ka bani ɗan lokaci kaɗan.
فأصدق وأكون
Fa asaddaka, sai in dinga ba da zakka, ba da sadaka, wa akun minas salihina, kuma in zama daga cikin mutanen ƙwarai.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah ba zai taɓa jinkirta wa wata rai lokaci ba, idza jaa ajaluha, in dai lokacin mutuwarsa ta zo. Babu wanda Allah zai a jinkirta masa. Kun ga jiya muka tashi da rasuwar Malam Abubakar Giro Argungun, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata mu. To haka rayuwa take, mu dinga tuna cewa za mu mutu. Allah ya sa mu gama lafiya. To wannan Ƙa'ida ce, babu wanda Allah zai jinkirtawa. To ita kuma ƙa'ida tana da shuzuz, likulli ƙa'idatin shuzuz. Kowace ƙa'ida tana da abin da ya fita gefe. Akwai wanda Allah zai jinkirta musu, Allah yana ƙara wasu tsawon kwana. In kana son ƙarin tsawon kwana, ka bi iyayenka. Ha? Yana ƙara tsawon kwana. Na'am.
Wallahu khabirun bima ta'malun.
Allah ƙwararre ne wajen sanin abin da suke aikatawa. Khabir, ma'abocin khibra, zu khibratin. Ba ma'abocin akbar ba, ba mai ba da labari ba. Ka fahimta? Allah ƙwararre ne wajen sanin abin da suke aikatawa. Wallahu khabirun bima ta'maluna. Na'am.
Suratul Munafiqun.
Wannan yana cikin Suratul Munafiquna.
Alhamdulillah.
Al-ilmu indallah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الأمر بالمحافظة على السنة.
Al'amru bil muhafazati ala sunnati, umarni da kiyaye sunna. Wato menene sunna? Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata ko kuma ya yi umarni da aikata, ko kuma aka aikata a gaban shi ya tabbatar bai hana ba, wannan shine sunna.
قال الله تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم.
Wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzo ya baku,
فخذوه وما
fakudhuhu, to ku karɓe shi. Wa ma atakumur rasulu fakudhuhu, abin da manzo ya baku ku karɓa. Asalin wannan aya ta sauka ne akan abin da ya shafi rabon dukiya, rabon ganima. To amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususin sababi. Ana kula da gamewar lafazi ne, ya tattaro abubuwa da yawa, ba ana lura da dalilin da yasa aka faɗe shi ba. To sai ya zamana an umarce mu da bin manzo kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk abin da ya kawo muku to ku yi aiki da shi.
وما نهاكم عنه فانتهوا.
Wa ma nahakum anhu, duk kuma abin da ya hane ku ya ce ku bar kaza, fantahu, to ku hannu.
واتقوا الله إن الله
Wattaqullaha, kuma ku kiyaye Allah, ku kiyaye Allah, ku samu takawa. Na'am.
إن الله شديد العقاب.
Inna Allah shadidul iqabi, lalle Allah mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba masa. Don haka kenan wajibi ne a gare mu mu karɓi tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kawo mana.
سورة الحشر.
Wannan yana cikin Suratul Hashiri.
وقال تعالى.
Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce,
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun.
أسوة.
Eh, ta ce uswatun dai. Faɗi da kyau, ba daidai na karanta ba a wajenki, amma ni a wajena daidai ne.
Ko a Nafi'ul Madani yana karantawa iswatun, haka mai karantawa da Warshu zai ce iswatun. An fahimta? Mai karantawa da riwayar Asim zai ce uswatun. An gane? Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Kuna da abin koyi mai kyau a cikin manzo sallallahu alaihi wa sallama, wato kuna da mentorship. Daga cikin abin da yake lalata rayuwar mutanenmu a yau akwai rashin mentorship. Za ka ga mutum yana zaune baya tunanin ya samu wani wanda yake kwaikwayon shi a rayuwa. Kuskure ne wannan. To wanda ya zama mafi kyawun abin koyi a rayuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama uswatun hasanatun. Kuna da abin koyi mai kyau a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku kwaikwaye shi, ku bi sunnar shi. An gane? A sunna ba ta da nufin ɓata zamantakewa. Ina fata ana fahimta. Idan an ce ku kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba cewa aka yi ku yi ƙoƙari ku gano wanda kuka fi shi iya kwaikwayon manzon Allah, ku ware daga cikin shi, ku kyamace shi, ku kyare shi, ku yi faɗa da shi. Ba haka ake karantar da sunna ba. Babbar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ce haɗa kan al'umma, zamantakewa mai kyau, zama lafiya da makota da 'yan uwa da abokanai da abokan aiki. Wannan ita ce sunnar da tafi ƙarfi. Na'am.
Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Wannan ga wanda ya kasance yana kwaɗayin saduwa da Allah lami lafiya, da kuma yana kwaɗayin, wato yana tsoron ƙarshensa a ranar tashin ƙiyama.
Wa zakara Allah kathira.
Wa zakara Allah kathira, kuma ya zama yana tuna Allah da yawa. Zikiri wani abu ne wanda mutane ba su fahimce shi ba, saboda yana da faɗi. Zikiri na da faɗi. Na fata ana fahimta. Zikiri na da faɗi, iri uku ne. Akwai tuna Allah a zuci. Ha? Akwai tuna Allah a zuci, akwai ambaton Allah da baki, a yabe shi da baki, sannan kuma akwai motsa gabbai domin biyayya ga Allah. Amma a cikin guda ukun nan, wanda ya fi girma, wanda ya fi ƙarfi, shine tuna Allah a zuci, saboda sauran biyun ba sa aiki in na zuci baya nan. Dan ka ambaci Allah da baki amma babu a zuci, to bai zama zikiri ba. Shi kuma zikiri abu ne wanda yake a ba hanya ce ta ɓata zamantakewa ba. Don ka fi ni yawan yin zikiri ka rena ni, ko kuma don na ga ka fi ni yawan yin zikiri in ɓata naka. A'a, ba haka ba ne. Idan na ga kana yin zikiri amma ba irin yanda ni nake yi ba, ba irin yanda na koya ba, ba irin yanda na karanta ba, to.
To sai in yi irin wanda na iya don ka koya, ko kuma in baka shawara cikin girmamawa da mutuntawa in ce maka ba haka ake yin zikiri ba. Na'am.
Suratul Ahzab.
Wannan yana cikin Suratul Ahzabi.
Wa qala ta'ala.
Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce,
Ya ayyuhal ladina amanu.
Ya ku waɗanda na yi imani.
Ati'u Allah wa ati'u Rasul.
Ati'u Allah wa ati'ur Rasula, ku bi Allah kuma ku bi manzo.
Wa ulil amri minkum.
Wa ulil amri minkum, da waɗanda suka kasance ma'abota al'amuranku, waɗanda suke jibantan al'amuranku, waɗanda suke jagorantan al'amuranku.
Fa in
Ko hankali ba ku. Na'am.
Fa in tanaza'tum fi shay'in.
Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuma kun yi jayayya akan wani abu, a wato kai ka fahimci kaza wajibi, wannan ya fahimce shi mustahabbi, wancan ya fahimce shi makaruhi, ila wani ma ya fahimce shi haramun. To in kun samu irin wannan, fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi jayayya akan wani abu,
farudduhu ila Allah.
Farudduhu ila Allah, to ku maida shi zuwa ga Allah.
War Rasul.
Wato ku koma cikin Alkur'ani ku nemi yanda abin yake. To in kuka je cikin Ƙur'ani kuka kasa samun daidaito, to war rasuli, kuma ku koma ga manzo cikin sunna ku duba. In kuka kasa daidaito, to sai kuwa junanku fatan alheri, ce Allah ya sa mu dace. Shi Allah zai iya karɓan duka. Ka fahimta? Allah zai iya karɓan duka. Wannan ya karɓi nashi saboda yana laliban gaskiya ne, sai ya yi kuskure ya ɗau abin da ba gaskiya ba. Shine Shekul Islam yake cewa laisa man talabal haqqa fa akhta'a kaman talabal batila fa asaba. Wanda yake neman gaskiya sai yayi kuskure, ba daidai suke da wanda yake neman bata kuma ya dace ba. Dukkansu biyun suna riƙe da bata ne a hannunsu. Dukkansu biyun suna riƙe da bata ne a hannunsu. Amma wannan shi gaskiya yake nema sai ya samu bata, wannan kuma batar yake nema sai ya same ta. Daka a gaban Allah ba za su zama ɗaya ba. Allah mai tausayi ne, mai gafara ne. Watakila ka taɓa ganin wani ya zo da kuɗi saboda ya gagge ne an ƙi karɓa, sai wani ya ce ka je supermarket za a karɓa, ko ka je gidan mai za a karɓa. Me yasa suke karɓa? Ko ka je banki za a karɓa? Saboda suna da wadatar abin, sun san yadda za su yi, suna da ilimin abin, sun san yadda za su yi. Wancan da ya ƙi karɓa ƙaramin ɗan kasuwa ne, bai san yadda zai yi da shi ba in ya karɓa. Ashe cika tana sa rangwame, rashin cika kuma yana sa tsanani. To wanne za ka kamanta Allah da shi? Kaga shi mai cikakke ne, ya cika ta ko'ina, saboda haka zai yi rangwame. Da haka wanda kake ganin bai iya ba ɗin nan, ba da zuciyarka Allah zai masa hukunci ba. Kai zuciyarka cike take da mugunta, ba yafiya a ciki, ba kyaliya, ba rangwame a zuciyarka, saboda baka cika ba. Shi ko Allah ya cika, Yana da yafiya, gafurun ne, rahimun, kuma alimun ne shi bi zati sudur, ya san zukatan mutane. Wani kana ganin sararin aikin shi mara kyau, amma zuciyarsa mai kyau ce, sai Allah ya tausasa masa. Allah ka tausasa mana.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
In kuntum tu'minuna billahi, in kun kasance kuna yin imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe. Wannan a cikin Articles of Iman. Jiya muna akwai wani program da aka yi a Armed Forces Radio, na mai sharing ɗinsa, Soja Also Pray. Na sojoji ne suna abin nan, ana so a ɗora su akan cewa su dinga addu'a, kuma 'yan ƙasa su dinga musu addu'a. To ana kira, sai wani ya kira ni wai in bambance masa tsakanin Musulunci da Kiristanci. Na ce to ai wannan abu ne mai sauƙi. Sai na ce abin da ya haɗa mu da su ya fi abin da ya raba mu da su. Masu gabatarwan su biyu ne, ɗaya fasto ce mace da kuma ɗaya soja mace. Sai na ce ga sunan Kiristoci ne, su duba Articles of Faith a Kiristanci ya saba da na Musulunci. A Arkanul Iman guda shida ne, duk da mu da su mun haɗu a nan, sai dai inda aka samu bambanci shine akan annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane, a nan ne aka samu bambanci. Annabawa mun yadda da annabawa, sun yadda da annabawa. Mun yadda Allah guda ne, sun yadda da wannan. Mun yadda cewa akwai mala'iku, sun yadda da wannan. Mun yadda akwai littattafai, sun yadda da wannan. Mun yadda akwai ranar lahira, sun yadda da wannan. To amma mu muna da bambanci a yadda muke kallon kuma Annabi Isa alaihi salam da yadda su suke kallo. To waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu dinga fahimta.